Duk al'ummar da ta gina akan cewa kuɗi shine komai a cikinta, babu wani abu da zaka samu a cikin wannan al'ummar sai ta dalilin kuɗi. To fa tunanin mutanen wannan al'ummar yana iya juyewa ya koma suna iya aikata komai saboda kuɗi. Saboda me? Saboda lahirarsu da duniyarsu ta taƙaita a cikin kuɗi. Ba su yarda da komai ba sai kuɗi. Kuɗi shi suke gani shine mafita a cikin komai a cikin rayuwarsu. Wannan musibar ce ta faɗawa 'yan Najeriya. Shi yasa da yawa za mu riƙa jin labaran zambar cikin aminci, cin amana, kisan kiyashi, kisan gilla, duk na nufin samun kuɗi. A shirin da ya gabata mun gabatar muku da wani mutum a kasuwa da ya ba da kwangilar a kashe makwabcinsa a kasuwa saboda ya fi shi ciniki a wannan kasuwa. Yau kuma muna tafa da wani labarin wanda ya fi wancan ban mamaki da ɗaura kai da ban haushi da takaici. Wani mutum ne ya ci amanar ubangidansa, wanda ya jawo shi jikinsa ya mai da shi amintaccen yaronsa, ya yarda da shi, ƙarshe yau da shi ya karɓi motarsa, ya dinga masa hanya hanya wajen karɓo motar, aka tafi da shi har jihar Jigawa, aka haɗa baki da bakanike, aka haɗa baki da wani mutum na daban, aka tsare shi a matsayin an yi garkuwa da shi. Da ƙarshe dai bayan sun karɓi kuɗin fansa suka hallaka shi saboda jin tsoron kada ya bayyana ya tona musu asiri. Wani abin mamaki, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa yake ba da labarin, lokacin da 'yan sanda suka je za su kama su, ɗaya daga cikin 'yan garkuwar ya yi ihu yana nuna 'yan sanda, yana cewa mutane ga 'yan garkuwa nan. A taƙaice yana so yi wa 'yan sanda sharri, musamman 'yan sandan sun je ne da fararen kaya. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu saka muku wannan hira da Abdullahi Haruna Kiyawaye da waɗannan masu laifi su duka ukun, domin ku ji komai daga bakinsa da bakinsu, domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
To, jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. Waɗannan mutane da kuke gani, akwai rahoto da muka samu, wato daga unguwar Jambulo, daga wasu bayan Allah, akan cewa an yi garkuwa da mahaifinsu mai suna Alhaji Atiku Ma'azu, wanda babban mutum ne, wanda bayan an yi garkuwa da shi, wato an nemi su ba da kuɗin fansa naira miliyan 20, wanda a cikin kuɗin sun ma ba da wani abu a ciki, amma duk da haka ba a sako shi ba. A bayan shigar da wannan korafi, mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ba da umarnin a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari domin ganin cewa an kuɓutar da wannan magidanci, sannan kuma da kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika, wanda aka fara bincike, wanda kuma daga rahotanni daga bayanai da aka samu aka gano cewa akwai wanda shi ya shirya wannan kitimurmura, ya yi kidnapping ɗinsa, wato ya garkuwa da shi, ya yaudare shi da sunan cewa zai tafi da shi, wato ya bashi motarsa. Dama akwai wani wanda ya yarda da shi a bakanikensa, ya karɓi motarsa za a gyaro, suka tai masa hanya hanya, wato ba a dawo da motar ba. Sai abokin bakaniken, wato shi bakaniken alhajin kenan, wato gashi nan ya ɗauke shi a motarsa wai za a je a ɗauko motar a garin Kazaure a jihar Jigawa, wanda kuma daga nan sai tafi da shi garinsu, wato ƙaramar hukumar Ringim a jihar Jigawa. Daga can suka ajiye shi a gidan wannan bawan Allah da kuke gani na ƙarshe, wannan kuma na tsakiya shine wanda yake gadinsa, wanda bayan sun ajiye shi a gidan nan tsawon kwanaki 3 da wuni 1, kuma sun karɓi kuɗi a ciki naira miliyan 2, duk da haka suka je saboda ya gane su suka kashe shi. To bayan sun kashe shi kuma suka ɗauki gawar suka je can daji a jihar Jigawa suka yasar. Bayan mun kama su, wannan na farkon bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa duk shine wato da abokinsa wanda yaron alhajin ne magidancin, suka haɗa baki suka ɗauke motar. Sannan ko bayan sun ɗauke motar aka ɗauke shi, tsautsayi dai ko in ce ƙara kwana ya kai ga wannan aika-aika. Gashi yanzu ya zo hannu, za ku ji daga bakinsa. To abin mamaki fa shine lokacin da 'yan sanda suka fara bibiyar kama shi, dole mu gode al'ummar jihar Kano na adoyi da ake na zaman lafiya, sai ya fara ihu wai ga masu garkuwa da mutane, yawa 'yan sanda ihu, wanda bayan yawa 'yan sanda ihu ba dan Allah ya kiyaye ba sai ka ji wani abu daban, ya kuma yunkurin guduwa, wanda a cikin yunkurin guduwan nan dai ga nan dai ga kafarsa nan, za ku ji a abin da ya faru. Kai mun magana da ƙarfi. A me sunanka?
Abubakar Sadiq.
Da ƙarfi mana.
Abubakar Sadiq.
Shekarunka nawa?
33, 33.
A ina kake da zama?
Jigawa.
Jigawa? A ina?
Ringim.
To a nan Kano a ina kake da zama?
Ina zaune a can Ɗorayi.
To a taƙaice nake so ka ban labari. Me ya faru da wannan mutum? Ya aka yi a taƙaice?
Eh, kamar da yadda ka faɗa hakan yake. Sun shi yaron sa Muhammad.
Da ƙarfi mana.
Shi yaron shi Muhammad ya karɓi motar shi bai da mishi da shi ba, wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi, wanda Muka je mu kuma Wanda shi kuma ya kawo min ƙorafi za a je a karɓar mishi, aka je aka karɓar mishi, za a karɓar mishi, daga nan aka je aka ajiye shi.
Da ƙarfi mana, ba a ji. A ina wa ya ɗau mutumin?
Da ni muka tafi, da ni da shi muka tafi.
Da mai gidan?
Yes.
Me kace masa kafin ka ɗauke shi?
Za zancen mota ce da za a je a karɓo.
A ina?
A hanyar Kazaure da yaron sai tafi da shi ya ajiye ta.
To me kace masa kuma ka tafi da shi Ringim?
Abin da dai duk the same thing, abin da zancen mota ce dai.
To da aka je da shi Ringim, a ina aka aje shi?
An ajiye shi a gidan bawan Allah nan.
A gidan wancan na uku. Eh? To a nawa aka karɓa kuɗin fansa?
1,800.
O, 1,800. Na?
Eh, 1,800.
To su kuma sun ce miliyan 5 suka tura muku. To a kana jina da kyau? Ya aka yi da kuɗin?
Da shi ya aka rarraba, wanda sauran da suka yake gurin su lokacin aka ba su wanda zai ci gaba da cin abinci da sauran wasu abubuwa.
Kai nawa aka baka a ciki?
Na 300 aka samu aka ban mun a ciki.
Na?
A lokacin 300.
Naira 300?
Eh, 300,000.
To ya aka baka ɗan kuma kai da kai garkuwa da shi sannan kuma?
Eh, saboda su sauran wayanda za su ci gaba da hurɗa da shi su za su.
Wannan na kusa da kai wace rawa ya taka?
Shi ma yana tare da mu.
Yana tare shi, wannan aikin me a cikin harkar?
Shi ne wanda ka ce ya zauna da shi.
A ba na ce ba dai, ai kai za a gaya min yanzu ko?
Shi ne wanda ya zauna da shi.
A ina ya zauna da shi?
A gidan wannan.
Nawa aka bashi wannan?
500.
500. To ya aka yi da mutumin bayan an fitar da shi daga gidan?
Bayan an fitar da shi daga gidan, mun yi canji ne zuwa shi wannan yaron nashi.
Eh, ya aka yi masa mutumin?
Eh, shi ne nake gaya maka.
A taƙaice ai ya aka yi masa?
Canji da shi.
Eh.
Daga motata muka ɗauko shi daga gidan muka.
Kawai ya aka yi masa?
Shi ne Muhammad shi aka bawa shi.
Ya kuka yi, ya aka yi masa, ya aka yi da shi?
Shi ne Muhammad, shi ne.
Eh, me aka yi ma mutumin? Ai suka min bayani ko mutane suna ji.
Shi ne da muka ɗauke shi muka ba Muhammad da yaransa.
Eh, me aka yi masa to?
Muka ba shi da sauran cikin kuɗin da zai ci gaba da kula da shi.
Me aka yi wa mutumin?
Ok, daga ƙarshe sun kashe shi. An kashe shi.
Me sunanka?
Adam Abubakar.
Na?
Adam Abubakar.
Shekaru?
29.
Unguwa?
Sharaɗa.
Kai wace rawa ka taka?
Ni na ba da account ɗina wajen saka kuɗi. Sannan kuma mun zauna da mutumin na tsawon kwana ɗaya.
A ina?
A Ringim.
A wani wuri a Ringim?
A unguwar su wannan.
Waye? Gidan waye?
Gidan Alajiji.
Ina yake?
Gashi nan.
To kai nawa aka baka a kuɗin?
Ni an ban 500.
Naira 500?
500,000.
Kai fa suna?
Ni suna na Alhaji ya musu Ringim.
To kai me naka a ciki?
Ni abokina ne mun waya ce mun ga sanan sun zo da sojoji za su je aiki, za su biyo ta gidana su zauna su ci abinci su yi sallah su wuce. Na da dogo na ce buɗe mai gate, ya shigo gidana da mota da sojoji, ya ce su za su ci abinci su sallah su fice, zai je gidan mamansa ana taron suna. Na ce to ba damuwa. Suka wuni, ya ce kwana za su je ƙara kwana a kwana na biyu na uku yake gaya mun sun zo da suspect gidana, bai gaya ba amma yanzu ya gaya mun. Na ce a'a, in dai suspect ne a ɗauki a tafi. Ce a'a, ai za ogansa zai kira su daga Kano, za a ɗauki wannan suspect a kai mar Kano.
To a kuɗin da aka karɓa kai me aka baka?
Ni ya ce min ga 100,000 in riƙe gudunmawar bikina, na ce mata na gode.
Ok, za ka yi biki.
Eh, wannan ma yasa
To ya magana shi mutumin da aka ajiye a gidanka ba?
Ai shi yake gaya mun sun zo da suspect gidana, tunda ɓangare ɗaya na ba su suka zauna a cikin gida.
Ok, kai ka taimake su kenan.
Ya ce to tunda kun zo da suspect aka yi ofis.
To Allah ya kiyaye. Shi yasa da muke so ai mu je gaskiyar kowa ko? To ga su dai yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar su a gaban kotu, duk wanda aka kama da laifi da wannan laifuka na garkuwa da kuma kisan kai. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Sannan muna ƙara addu'ar duk wasu ɓata gari da suke yunƙurin wato ganin cewa mutane ba su zauna lafiya ba, muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Duk wasu kuma wanda ba sa son zaman lafiya a wannan jiha, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. Allah ya ci gaba da ba mu ingantaccen tsaro da zaman lafiya a jihar Kano baki ɗaya. Jama'a assalamu alaikum.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan labari bai yi daɗi ba, kuma labari ne da yake cike da tada hankali tare da kuma ba da darsa da dama. Daga cikin darsan da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine lokaci yayi da ya kamata mutum ya daina kulla wata alaƙa da shi da wani daga shi sai shi. Kar ka taɓa yadda da wani mutum wanda kai da shi zai ce zo mu tafi waje kaza ba tare da ka tafi da wani a matsayin ɗan rakiya ba. Ko da za ka tafi da wani kuma a matsayin ɗan rakiya, ka tabbatar da kai da ɗan rakiyar naku kun yi wani bayani ga makusantan ku cewa da ni da wane da wane za mu tafi waje kaza. Sannan shi kansa wanin ka gaya masa cewa kafin mu tafi zan sanar a gida cewa za mu tafiya ni da kai. Kuma ka tabbatar shi ɗin ya san cewa sun san shi. Idan bai san cewa sun san shi ba, to ka bi hanyoyin da zaka tabbatar masa da cewa zaka fi wasu shaidu da sun san shi sannan za ku yi wannan tafiyar. Hakan ce za ta hana ya cutar da kai.
Domin ko koda ka gaya wa ahalinka, in ya san ba su san shi ba, yana iya cutar da kai. Sanin da suka yi ba zai sa a kamo shi ba. Da haka wajibi ne mutane su cire abinci tsakaninsu da kowa cikin dukkan wata alaka da za su yi na a tafi wani waje. Duk sanda za ka yi tafiya, sanar da iyayenka, sanar da 'yan uwanka, za mu tafi waje kaza da ni da wani. Sannan inda dama bayan kun je gurin, ka sanar da su gashi yanzu mun zo guri kaza, sannan za mu shiga waje kaza a unguwa kaza. Wannan shine abin da ya kamata. Kamar yadda muka ba da shawara da yana da kyau mutum ya tafi da 'yan rakiya, to ko da ka je da wani ɗan rakiya ko wasu 'yan rakiya, kada ku shiga waje wani gini ko wani gida ga baki ɗaya. Idan an je wajen, wanda ya rakiya ya tsaya daga waje. Inda dama ka nemi 'yan rakiya mutum biyu, ko da biyu sun shiga, wani ya shiga tare da kai don gudun kada a yi maka wani abin zai iya kama ma ko zai iya fitowa ya faɗa, to ka tabbatar kuma akwai wanda a waje yake yana jiran ku, kamar gadin ku yake. Wannan yana nuna kamar mu'amala ta zama musiba tsakanin mutane da mutane, hatta kai ga wanda ka sani ya san ka ba ya zama kamar zaki, babu aminci tsakanin ka da shi, sai an danne can, an dafe can, an sa tsaro a nan, an toshe can dan kan wani abu ya faru. Wannan ba kome ki fasara mana ba sai mummunan lalacewar al'ummar mu da kuma sababin da yasa Najeriya take ƙara gangarawa cikin musibu. Wannan ya isa ya fassara muku dalilan da yasa ba za mu samu shugabanni na gari ba, domin zukatan talakawa a lalace suke. Duk da yake kamar da muka faɗi a wancan shirin, wannan yana ƙara nuna mana tasirin kuma lalacewar shugabanni akan talakawa. Yayin da shugabanni suka zama sa tsoron Allah, sun takaicewa talakawa sababban samun rayuwa, suka mai da rayuwa komai ta jari hujja, komai na kuɗi, an sai da komai, an cire tallafi a komai, mutane sai suke bin wasu hanyoyi domin samun rayuwarsu ta duniya, ko da ta hanyar shiga wutar jahannama ne. Haka zalika rashin zartar da hukunci da shugabanni ke yi ya taka rawar gani, ko ma mace shine kan gaba wajen fadawar al'umma cikin wannan bala'i. Haka zalika daga cikin abubuwan da aka ambata cewa waɗannan barayi, a wannan mutum ɗan garkuwa da ya gansu ya ce musu ‘yan garkuwa, ya yi ihu. Wannan wani abu ne da ya kamata mutane su lura da shi. Duk lokacin da aka ce barayi sun je sata wani guri, suna sa daga zarar an yi ihun barawo, to barawo da shi ake shiga cikin mutane ana ihu. Yanzu abin da barayi suke kenan. Da zarar kawa barawo ihu, shi ma ihu zai kama ya rugo da gudu barawo barawo, ba za a gane waye barawon ba. Da haka dole wanda zai wa barawo ihu, kafin ya ihun ya fara gane barawon, ya gane inda yayi. Ko da ya masa ihu mutane sun fito, ya je na ihu, ya nuna shi ce gashi can yana ihu. Sannan idan mutane sun ji an yi ihun barawo, aka kauraye ana barawo barawo har da barawon, to duk wanda aka kama aka fi zargin shi ne, kada a gaggauta ɗaukar hukunci, kawai dai a yi ƙoƙarin kama shi domin kada a je a yi hukunci akan wanda ba shi ne asalin mai laifi ba. Saboda haka aiki ya samu al'ummar mu. Al'ummar tana buƙatar wa'azi sosai, tana buƙatar wanda zai gyara mata zuciya, domin duka wanda na fassara ma cewa mutane da yawa daga 'yan Najeriya wallahi ba su imani da Allah da ranar lahira ba. Da yawa daga cikin wasu da suke cewa su musulmai ne a Najeriya, wallahi ba su yi imani za a tashi alƙiyama balle akwai hisabi. Kawai suna rayuwa ne akan ƙashin bayan kuɗi. Kuɗi shine lahirar su, shine duniyar su, shine aljannar su, talauci shine wutar su. Don haka babu abin da zai gyara al'umma sama da samar da malamai na gari, masu wa'azi na gaskiya, masu faɗakarwa da gasken gaske. Daga nan za mu gane hatsarin da al'umma ke ciki matuƙar babu malamai a cikinta. Kuma akwai malaman, amma malaman suka shagala da abin da ba shi ya kamata su shagaltu da shi ba, ko kuma su ma suka gurɓace, suna iya komai idan an ba su kuɗi. Idan sun zama haka, wa za su iya gaya wa gaskiya ya ji? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.